Haƙuri akan laifin da bai miki. Na san kin shiga irin wannan halin da na shiga a baya, kuma kin san halin da nake ciki, kuma ke ma kin shiga irin wannan halin, don Allah ki yi haƙuri.
Dama neman ranar da zaki faɗa haƙuri nake yi domin na yi rashin ƙawata tun ta yarinta. Ke ce kika na yi saurayi, maimakon ki nuna min farin ciki sai na ga kina min baƙin ciki. Ba haka ba ne ba ƙawata.
Ni ma mun yi soyayya da shi, amma tun daga cewa ya turo iyayensa a magana aure kawai sai ya gudu, babu shi babu labarinsa.
To har yanzu kina son sa ko ba kya son sa?
Ƙawata, shi ma kanshi wanda nake tunƙaho da shi ɗin a yanzu. Babu shi babu labarinsa, kusan wata ɗaya ban gan shi ba.
Na ɗau miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda ya shiga, amma ina son ki faɗa kuwa yanzu mu fara samun yi magana a yanzu sauri nake. Na gode.
Wato gaskiya addu'a ta yi. Idan ban da addu'a, ta yaya Allah zai kare mu daga sharrin wannan ƙaton mutumin? Kaga dai makamin da yake hannun shi. Billahi lazi in ya dinga jibgar mu da sai dai Allah.
Wallahi. Shi dan malam yanzu ai ka san dole fa sai da tsayawa. Dan sai mun tsaya muke samun abin. Isa duk inda muka je za mu ɗan sauke guzuri ne. Mai zaman mu sai abin da muka samu za mu yi gaba ko?
Gaskiya.
Matafiya ne.
Aha, aiki ya samu. Mu za mu zuba. Allah ya kawo ranar ɗiba. So a dashin wahala. Mu za mu zuba.
Kaga fa ni ban so ya biya yarinyar nan saboda kada ya je ya cuce ta ko ita ta zamto silar cutarsa. To gaskiya dai mu tafi mu gurin nan.
Ba fa inda za mu je.
Ni ban san me aka yi ma tafiya ta da kai da ɗan azumi ba.
Kai dan malam ba ka sani ba, duk ba akan ƙanwarka na fito ba.
Su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa.
To yanzu bara na shiga na ɗauko mata tabarma sai ka faɗa abin da za ka faɗa ko?
Amma gaskiya na daɗe ban ji macen da ta burge ni har na kasa magana ba kamar ke. Amma dai shikenan, shiga ki fito.
Yaudara ka daina dan kana da baya, an warka ko diyarka ka tina a baya.
Malam, lafiya? Ka sani ne mene maka?
Salamu alaikum. A'a, ya aka mai dawa?
Kai ba kai na gani a wayan gari ku uku ba.
Kai mai dawa, ya aka yi haka?
Wannan ai shine wanda ya saci wannan mashin din.
Dan Allah. Kar dai ka ce yana ɗaya daga cikin mutane uku da kake gaya mu.
Kwarai kuwa, gani gashi gwanti gwan ka ƙaryata. Yau.
Me yake faruwa?
Yawa, ya saki kan ɓarawo a gida? Wannan yaron ɓarawo ne.
Yaya Bala ba ɓarawo ba ne, na ga ko lokacin da aka ɗaukan ma mashin ma ai mun tafi kuma na ga ai kai ma shaida.
Hauwa, kina nufin Bala bai zama mallaki na ba duba da yadda na jikin ce kun san juna?
Saka shi, saka shi.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya, an warka ko diyarka ka tina.
Hauwa, abin da nake so in gaya miki, ki rabu da wannan saurayin naki, don ni gaskiya ban yarda da shi ba.
Saboda me yasa baka yarda da shi ba?
Saboda sace-sacen nan da ake yi a garin nan duk su suke yin sa fa.
Ta yaya aka yi ka san haka ko kuma ina ka samu labarin haka?
Ni dai na gaya miki, ki rabu da shi.
Tabbin ja. Ai ku ba zan rabu da shi ba tun da ina son shi. Ka san irin son da nake mai? Ba na so ni irin wannan maganganun gaskiya yana fitowa daga bakinka. Ba na so to ana yi mai ƙarya. Gaskiya ni ba na so, ba na son irin wannan.
Ni dai na gaya miki gaskiya, wanda bai ji bari ba to zai ji hoho kuwa. Don haka ni daga nan ma gurin mai gari zan tafi.
Tafiya, matafiya.
Sai ce mai kai ya yarinyar ta. Ba ga an kar da wanda yake bin sa a baya ba ne?
Eh, na gani gaskiya. Balaga ya can kamar su biyu ne suke tuba wannan abin shi a baya ko? Amma in ka lura ai mutum ɗaya ne. Kuma in Bala ya zo muno kenan, mu uku fa kenan. Kana tunanin har akwai abin da mutum ɗaya zai mana ne? A'a.
Shi abin ikon Allah ne.
Ko mu nawa ne in Allah ya bashi sa'a zai iya cin mana. Ni dai gaskiya ba zan iya tsaya ba. Bara ma ka ga tafiya ta.
Kai dan ba da kai kariya mun zuciya.
Zauna to.
Amma kuma na kama Aminu ne kuma yana gurin me ka ɗauki babur ɗin.
Zauna ka
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ina fatan ka fito da shirinka.
A ai tun jiya da.
Dan ka san an jima za mu tafi
To.
Kuma na sanar.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Kai gyara zamanka.
Gyara zamanka.
Wato yanka raɗe, ni dai suna na Amadu, kuma ana kira na da ɗan malam. Wani abokin na kuma sunansa ɗan Azumi. Ɗayan kuma sunansa Bala. Wato matafiya ne mu. Mun shigo garin nan ne sai muka ga ya dace mu zo mu same ka domin mu sanar da kai cewa mun shigo garinka. Ko da dai ba mu samu gurin kwana ba, muna so dai a san da cewa muna cikin garin. Wala Allah idan muka ɗan yi abin aikatau ɗinmu muka ɗan samu kuɗi sai mu ƙara gaba.
To, alhamdulillah, dama inda duk mai gari yake baƙo nasa ne, kuma in ya zo zai kyautata masa. Wannan ba ma sai kun sanar da mu ba abin da za mu yi ba. Daman wannan halinmu ne mai hakan mu karɓi baƙo. Sai dai gashi kun yi rashin dace, za mu je cikin abin nan, za mu je can gidan hakimi yanzu. Saboda haka amma zan shiga cikin gida yanzu in faɗa a ƙara sanwa kasancewa muna da baƙi. Kuma kai babban zagi abin nan yaron malam sarkin fada abin nan kai nake magana kai. Yawwa sarkin fada, daga nan yanzu ka ɗauke su a kai su gidan baki.
Yawwa
godiya suke. Godiya
Matafiya ne.
Bari in ji ɗauko takalmi za mu fita.
Matafiya ne.
A hanzarta.
Matafiya, matafiya.
Fito sai za a je a kai kuma sauƙi kuma sannan zan sa a
Matafiya.
Aiko kun yi sa'a, idan har wannan mai garin ne, ko aure kuke so ku yi in kun hango wata zai aura muku.
Alhamdulillah, wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Amma kai Bala, idan kai auren tafiya ka fasa ki.
Idan kai auren tafiya za ka yi da matar ko zama za ka yi ana?
A wallahi tafiya dole.
Ai ko ba zai yiwu ba, duk wanda ya aure ko zama ai ya kama shi kusa da matarsa.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Assalamu alaikum. Na fito kuma ku ci gaba da haƙuri, za mu je inda na faɗa muku can gidan hakimi. Kuma ba daɗewa za mu yi sosai ba, sai a ci gaba da haƙuri da Allah a yi haƙuri. Kun ji ko? Sai ku yi haƙuri, yanzu za mu je mu dawo. Bismillah ku zo mu tafi. Yawwa.
Azumi, ina ka sani a garin nan da na ga ka samu kaza? Na san dai baka san ko ina ba. Shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan?
Wai ni wai shikenan, wai dan malam wai shikenan ba ni da wani abu sai a ce na samu abu. To in ba ni sato ta ne kenan.
Amma dai ni ka san ba za ka kalle ni ka ce mun sato ta kai ba ko siyowa kai. Tunda na san ba inda ka sani a garin nan, shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan. Gaskiya ka sakan musu kaza malam.
Wallahi ba zan sake ta ba. Wannan kaza tun ta zo ko dai kuɗin ta ko in yi fitsarin ta kawai, ka gane?
Shikenan naji. Idan zan baka 200 ka sake ta tunda dai ba siya kai ba.
Matafiya ne.
Sakan musu kaza.
Zan sake ta.
A'a, ka sake ta a nan ta tafi.
Malam, zan sake ta.
Ka sake ta a nan ta tafi, ɗan azumi. Ni ban yarda da kai ba wallahi. So ka bar 200 ta ko ka sake ta
Gashi.
Matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Wai maganar doki na yi ta na ƙara yi ya fi sautakin shurin masaki.
Allah ya taimake ka.
An cinye shi ne ka Allah mai halaku ko kuwa za a dawo da dokin nan ne?
Allah ya taimake ka. Ni ina ga a ba su koda sati ɗaya ne mu ga me za su ce kuma.
To shi kenan, abin da ka ce kenan ko ba zan sake magana ba.
Ai kuwa gaskiya abin da nake kallo kamar bai dace ba.
Gaskiya.
Ya za a ce mai gari mai girman daraja irin wannan, ko ba gaskiya ba ne, a ce yana tafiya ƙauye ku haka ƙafa? Ai ni abin nake kallo ko a tura mu mu je mu a wuri.
Ni ya ina ganin kawai da abin da ranka ya daɗe ce shi ya kamata a yi, ba a dai maganar da ka ce ba.
Mutanen nan sun ɓata min rai, sun ƙara ɓata min rai. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ku, a yi abin da ya dace kawai.
Ai ya kamata kawai yanzu mu tashi a ji a karɓo dokin nan kawai, ko ba ka ba? An gama. To yanzu abin da za a yi, ni tun da ni na san shi, ku kuma matafiya ne. Bari na shiga na ga inda dokin yake sai na san me za a yi. To shi ina zuwa, ku jira ni nan.
Matafiya ne.
Ma'am Bala.
Ina jin ka.
Abin da za a yi, zan zaga ta baya in kwance dokin nan. Ka je ka kira ɗan malam. In kai wasa kuma ka.
Matafiya.
Wai yanzu don Allah yalla bai ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata. Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Ba gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba ta ki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
Ko kuma kya tashi ki da ki kuma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da ya sa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar kika gama kika zinduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yasu.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko umma ya aka yi maganar ɗan azumi aka kare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan Ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Matafiya. Wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne? Ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka ga ku duk tsorata suke, ku kuma ala dole wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne. Idan na yi tashin tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ji. Ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na ya haka ba sai an zalunce ni.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Mu fa kiyaye wallahi. Mu fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gulgulu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne. Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya,
Mai gida, ya abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwo mutunci su ce min amana? Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙa wa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min, ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi. Ni za a yi wa rashin arziki? Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina jin faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin ta nan. Dama san da na ga maka daga ganin bako ka ɗauki amana ka danka mishi, ai ga irin ta kenan.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa. Cikin su ne ya san halin kowa. Tarkon su mugun tarko ne na giwa. Duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa. Ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum? Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai ka ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raba faruwa wai. Ɗan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wace wace irin ya ki?
Kowa na da.
Ni ne nan. Ba an min tsakani da ke ba. Me kaki ɗaki na kika je?
Ƙanwata.
Wallahi na fara tantama akan ya Amma. Umma, anya dan uwana ne?
Duk wanda ya sulhunta ni da ita, Allah ya isa ban yafe ba.
Ku ne abokansa.
Da kuke zaman tare ku dinga ba shi shawara.
Ƙanwata.
Na rantse da Allah yanzu zan aika ka.
To Allah shi kyauta.
Na tsane ta, ba na son ganin ta.
Ai kai kana da matsala wallahi.
Ƙanwata.
Dalla malama, ina takalmina?
Wallahi ka sake kamare ta, sai na ɗaga ka sama na buga ka da ƙasa.
Ƙanwata.
Gaskiya ni dai ban yarda da al'amarinka ba saboda halinka ne ka riga ka saba.
Ba ki ji ba abin da take faɗa?
Sai kika gaya magana nan sai ya ɗauki damuwar duniya ya ɗora a cikin ransa akan abin.
Ƙanwata. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV.